Idan dai ba a manta ba, wasu gungun 'yan bindiga sun kutsa gidan tsohon babban akanta janar na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Bello, da ke Furfuri a cikin yankin ƙaramar hukumar Bungudu, inda suka yi garkuwa da wasu iyalansa. 'Yan bindigar dai sun bar wasu daga cikin iyalan akan hanya, yayin da suka arce da biyar daga cikin su, dukkaninsu 'yan mata, inda kuma suka kwashe kimanin watanni 5 a hannun 'yan bindiga. Daga bisani Allah ya wa waɗannan 'yan mata mafita. Mataimakin babban baturen 'yan sanda mai kula da shiya ta 10, AIG Bello Sani, tare da rakiyar kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf, shi dai ne a hukumance ya hannunta waɗannan 'yan mata ga gwamna Bello Muhammad a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau.
Yau Allah ya kaddari ga su sun dawo. Duk da ba haka muka so ba ko mu gansu ba, amma haka Allah ya kaddara. A matsayin mu na musulmi, babu da za mu yi illa mu gode ma Allah da ya sa ga su sun dawo da rayukansu, mun gane su, sun gane mu.
Gwamnan ya jinjina wa jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi ga samun nasarar kuɓutar da waɗannan 'yan matan, tare da kira ga su da su ƙara tanke ɗamara ga ƙoƙarin da ake na shawo kan matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar wannan jiha. Gwamnan to sai dai ya ce rahotannin sirri sun nuna cewar informers suke da hannu dumu-dumu ga satar waɗannan 'yan mata. Matsalar da ce tilas ne ɗaukacin al'ummar jihar nan su tashi tsaye don magance ta.
Saboda haka mu ƙara sa tsoron Allah, ko mu sani duk abin da mun kai ma wani, to sai a yi ma namu ko a yi muna ko wani namu. Da haka mu sani harkar tsaro harka ce wadda kowa yana iya zuba jari a kanta.
An dai tsara gudanar da gwaje-gwajen kiwon lafiya ga 'yan matan kafin daga bisani a hannun tasu ga iyalansu. Jamilu Ibrahim Gusau,